Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Mijin Farar Mace, wallafar Maman Boy. Dago da fararen idanunta Aisha ta yi za ta yi magana. Afra da ke game a waya ta yi karabta ce, "Daddy na ne ya siyo mata shi, kuma uncle har da wasu kaya masu kyau fa, har ma da chocolate irin nawa masu daɗi." Kallonta Aisha ta yi tana mamakin shegen surutu irin na Afra. Sam'an kuwa jin abin da ya fito daga bakin Afra sai da hakan ya haifar masa da faduwar gaba. A lokaci kankani yanayinsa ya soma canjawa, yana juya zancen a ransa. Zuwa lokacin ya gama tabbatarwa da kansa cewa Mujib san Aisha yake yi, wanda ya kasa yarda da hakan tuntuni. "Da gaske ne abin da Afra ta faɗa?" Ya yi tambayar tare tsare ta da rikitattun idanuwansa, yana kuma nazartar yanayinta. "Eh, haka ne," ta bashi amsa kai tsaye, tana mamakin sauyin da ta gani a tattare da shi. Dan ita har ga Allah bata fahimci komai ba. Ta yaya ma za ta kawo wa ranta abin da ba zai taɓa yiwuwa ba? Sai da ya ja numfashi ya fesar ya sake dubanta, fuskarsa babu alamar wasa ko raha, ya ce, "Ba na buƙatar ki ƙara saka wannan turaren daga yau. Idan kuma hakan ba zai samu ba, ina roƙonki kada ki ƙara saka shi a duk lokacin da nake tare da ki." Zuba wa Sam'an idanu Aisha ta yi, ta gaza gane abin da ke faruwa da abin da ya canja mood ɗinsa cikin ƙanƙanin lokaci. Bata cika da mamakin da take yi ba, ta jinjina kai ta ce, "Shikenan, zan kiyaye tunda baka so." Ta ba da amsa, musamman yadda ya kafe ta da idanu yana jiran amsar ta. Ajiyar zuciya ya sauke tare da murmushi takaitacce kawai. Duk nutsuwarsa ba ta tare da shi. A nan hirar tasu ta sauya zani. Sama sama Sam'an yake magana. Aisha ta lura maganar ma baya buƙatar yi. A haka dai hirar ta ƙare. A ranar babu wani armashi. Ko da zai tafi, harorin motarsa Aisha ta raka shi kamar yadda ta saba. A daidai lokacin ne Mujib shi ma ya fito zai ɗauki tasa motar ya nufi masallaci sakamakon kiran salar magariba da aka fara. Ganin Aisha da Sam'an a tsaye a wurin ajiye motoci, wanda ya tabbatar masa da rako shi ta yi, sai da zuciyarsa ta buga da ƙarfi sosai har sai da ya ɗan rintse idanuwansa. Nan da nan zuciyarsa ta hau zugi da tafasa. Wani irin haushin Sam'an yana kuma ratsa shi. Cikin dauriya ya isa gurin motar tasa inda motar Sam'an take. A dole ya yi masa sallama suka gaisa. Kowa da irin abin da yake ji a zuciyarsa game da ɗan uwansa. Mujib tun da ya ɗan kalli Aisha ya ɗauke kansa tare nufar inda motarsa take ya shige. Tsintar kansa ya yi da ci gaba da kallon su har suka yi sallama. Har Sam'an ya shige tasa motar ya yi mata ki ya fice. Mujib ya gaza kunna tasa motar. Ya hango soyayya ƙarara a fuskokinsu da suke ji kamar su haɗiye junansu. Da ƙyar ya iya saita nutsuwarsa ya yi motar saki ya nufi masallaci sakamakon lokacin da ya so makwaracewa. A ɓangaren Sagir kuwa, ko da suka wayi gari da barnar da Fido ta yi masa ita ma ta kuma ƙara wa bujanta iska tamkar yadda ita ma ta ajiye ta ta wasiƙar. Tsalle Sagir yayi ya dirya akan wallahi ba zai yarda ba. Zugar 'yan sanda ya kwaso suka je har gidan Inna suka kama baiwar Allah da bata san hawa ba bata san sauka ba. A nan Inna take jin ta'asar da Firdaus ta yi wa Sagir, ta kuma gudu ta bar ƙasar. Ta yi kuka sosai, kukan baƙin ciki. A ranar ji ta yi ta yi nadamar haihuwar Firdausi, wacce ta janyo mata cin mutunci da wulakanci a tsakiyar unguwa, sannan ta yi sanadiyar kwananta a sel. Kwana 4 Inna ta yi a sel, kullum cikin kuka take. Ga Sagir ya murza wa idanunsa ƙwallon rashin mutunci akan ba za a ba da belin Inna ba har sai Fido ta dawo masa da kuɗaɗensa. Dan ya san dole ne duk inda take ta samu labarin mahaifiyarta na sel. Sai da Inna ta kwashe kwanaki 10 babu ranar da bata zub da kwalla na cin mutuncin da Firdaus ta janyo mata. A kwana na 11 ne abban su Sagir ya dawo daga tafiyar da yayi. A nan ya ji labarin abin da ya faru. Ya girgiza sosai da halin damfara irin na Firdausi. Ashe dama macijin sarika noke ce. A take ya ba da dama aka yi belin Inna, wanda Malam Habibu da ya ji labarin abin da ya faru, wato tsohon mijin Fido, ya je ya yi belin Inna. Kai tsaye gidansa ya wuce da Inna, kasancewar bai jima da yin aure ba. Yana tararrashinta akan ta ci gaba da addu'a ga Firdausi a duk inda take, Allah ya shirye ta ta gane gaskiya ta dawo gaban iyayenta. Matarsa Jamila ita ce ta haɗa wa Inna ruwan ɗumi, ta yi wanka, ta yi sallah, sannan ta ci abinci. Baki ɗaya Inna ta fice daga hayyacinta, cikin tsananin tsoro take. Zaman Katsina ya gundure ta, hankalinta ya koma ƙauyen su. Gani take yi tamkar mugun mijin Firdausi zai ƙara sakawa a kama ta. Da ƙyar Habibu ya lallaɓa Inna akan ta bari sai da safe sai ta tafi. Haka safiya na yi a daddafa ta karya kumallo. A safiyar Habibu ya samo rancen 3,000 ya baiwa Inna ta yi kuɗin mota, da kansa ya kai ta tasha. Godiya Inna ke yi masa har da kuka, musamman idan ta tuno irin cin kashin da Firdausi ta yi masa, sai ta ji har kunyar Habibin take ji. Sai da ya ga motar sai Inna ta tashi sannan ya dawo gida, yana ci gaba da juya Firdausa a cikin ransa. Tunda Aisha ta shiga ɓangaren ta, ta dafe kanta da ya so mai mata ciwo, da ƙyar ta isa bakin gado ta zauna tare da cije leɓe tana ware idanunta da suka yi mata nauyi. Har lokacin bata daina mamakin yaya Sam'an ba da kuma yanda ya nuna mata dan ta saka turaren da ya Mujib ya siya mata. Sannan abin da ya fi ɗaure mata kai shine a yanzu ta lura da yadda tarayyar ta ɗanyi baya da yanda suke wani share junansu. To me ke faruwa ne a tsakaninsu? Ta tambayi zuciyarta tana sauke numfashi. Ita dai a iya tunaninta ta gaza hasaso komai game da abin da yake damunsu. Tun ƙarfe 9 na dare take tsammanin ganin kiransa kamar yadda ya saba, duk da kuwa ya zo, amma shiru har ƙarfe 11. Hakan ne ya tabbatar mata da cewa yau Sam'an ba zai kira ta ba. Sosai ta tsinci kanta a damuwa, ko kuwa wani abin yayin Mujib ya yi masa har abin ya shafe ta. Haka ta yi ta kawo tunani a ranta, musamman yadda ta alakanta dukkan abin da ya faru dole akwai ya Mujib a ciki. Haka kawai ta tsinci kanta da jin zafin ya Mujib din sosai. Ko dan ya kuntata wa rayuwarta zai iya faɗa wa Sam'an ɗin wata magana wadda za ta ɓata masa rai, tunda bai da burin da ya wuce kuntata wa rayuwarta. Ko da sau ɗaya bai taɓa yunƙurin saka ta farin ciki ba. Sai a lokacin ma take jin haushin kanta da ta karɓi kyautar da ya yi mata, wanda tana ganin ita ce ta janyo mata komai. Haka ta kwanta akan gadon bayan ta rufe ƙofar ta cikin rashin jin daɗi, ta koma ta kwanta don a daren nan ko abinci bata iya ci ba. Da misalin ƙarfe 8:30 na safiya Aisha tana kicin tana haɗa breakfast. Afra ta shigo kicin ɗin tana kiranta. Ɗauke kai Aisha ta yi domin haushin Mujib da take yi nema yake yi ya taɓa ɗiyarsa. "Good morning, aunty," Afra ta faɗa tare da ƙarasowa inda Aisha take tana dafa ta. A taƙaice Aisha ta amsa mata ƙasa-ƙasa, ta ci gaba da fere dankalin da take yi. "Anti, ga Daddy can ya shirya wai zai tafi ya bar ni." Cikin rawar murya ta ƙare maganar kamar za ta yi kuka, san ba ta son daddyn ta ya tafi. Cike da takaici Aisha ta girgiza kai, ta yi banza da Afra da ke jiran ta rarrashe ta, amma ta ci gaba da aikinta tare da jan ɗan ƙaramin tsaki a ranta ta ce, ko uwar me za ta yi mata akan tafiyar tasa take faɗa mata yanzu, yarinya sai kini bibi kamar tsohuwar mace. Ganin yadda Aisha ta yi banza da ita ta ƙyale ta yasa ta ci gaba da kukan shagwabarta har sai da Aisha ta kula ta, ta dube ta tace, "To ki masa addu'a mana Allah ya kai shi lafiya ko? Ai bana so ya tafi," cewar Afra cikin kuka tana murja idanuwanta. Aisha kam duk yadda ta so share Afra, amma haka ta tsuguna ta rarrashe ta. Afra na ta yi mata surutu har ta kammala haɗa musu breakfast ɗin, ta fara shiryawa a manyan kuloli masu ɗauke da nau'ikan abinci a dining table. Daidai lokacin Mujib ya kuma shigowa falon a karo na biyu cikin shirinsa na tafiya, dan Ammi ce ta hana shi tafiya akan dole sai ya tsaya ya karya. Ƙirjinsa ne ya buga da ƙarfin gaske, musamman yadda cikin 'yan daƙiƙu ya samu nasarar karewa Aisha kallo cikin shigar kayan baccinta. Duk da ba su da nauyi amma suna da duhu, ba shar-shar suke ba. Bai taɓa ganin ta irin wannan shigar ba domin asalin diri da shape ɗinta ya fito. Da ƙyar ya samu ya ɗauke idanuwansa a kanta yana fuskar wani wahalallen numfashi. Gyaran murya ya ɗan yi dan ya lura bata san da shigowarsa ba. Da sauri Aisha ta ɗago da kanta, kallo ɗaya ta yi masa, ita ma ta ɗauke kanta. Sanye yake cikin dakakkiyar shadda sky blue ɗinkin zamani, ta yi masifar zama a jikinsa sai kamshi yake zubawa. Sai da Aisha ta yi yaƙi da zuciyarta kafin ta iya gaida shi saboda tsananin jin haushinsa da take yi. Bisa al'adarsa ƙasa-ƙasa ya amsa yana binta da kallo ta ƙasan ido har ta fice daga falon. Shigowar Ammi a falon yayi daidai da isar Mujib a dining table ɗin. Zama yayi sannan suka kuma gaisawa da Ammi da ita ma ta ƙaraso ta zauna. A sanye ya soma kurɓar tea ɗin a hankali, duk nutsuwarsa ba ta jikinsa, bai iya cin komai ba illa tea ɗin da ya kurɓa ya ajiye. Tashi yayi tsaye yana ƙoƙarin yi wa Ammi sallama, ta katse shi da cewa, "Ba dai har ka kammala ba?" Ta yi maganar cikin kulawa tana dubansa. Shafa kansa ya ce, "Eh Ammi, na kammala. Akwai aiki a gabana sosai a office, bana so na yi missing flight kuma," ya faɗa yana duba agogon hannunsa. Jinjina kai Ammi ta yi, ta yi masa addu'a da fatan Allah ya tsare hanya. Afra da ta nufo dining table ɗin da gudu ta ƙaraso gurin daddyn nata, ta riƙe hannunsa wai za ta raka shi. Shi kuwa ya san daga rakiyar za ta fara rigima da kuka, sai ya soma lallaɓa ta akan ta zauna. Sai da ita ma Ammi ta haɗa da rarrashi kafin ta haƙura. Mujib kuwa sosai ya tsinci kansa da son sake sanya Aisha a idanuwansa, sai dai ya lura kamar wasan ɓuya take yi da shi, ba ta son abin da ke haɗa su guri ɗaya. Ba dan ya samu nutsuwar zuciyarsa ba ya fice. Ammi na ci gaba da bin sa da addu'ar kariya. Yana ficewa hakan yayi daidai da ƙarasowar Aisha cikin falon bayan ta sauya kayan jikinta. Ammi da ke ci gaba da karyawa, karab idanunta suka sauka akan ƙaramin wallet ɗin Mujib wanda ya manta akan table ɗin. Da sauri Ammi ta dakatar da Aisha da ke ƙoƙarin zama ta yi breakfast ɗin. Ta ce, "Ungo, maza je ki kai wa yayanki tun kafin driver ya ja Motar tasu. Sai da Aisha ta ji wani iri kafin ta iya karɓar wallet ɗin ta fice zuwa compound. Mujib kuwa ko da ya fito, kai tsaye parking area ya nufa. Da sauri driver da ke jiran fitowarsa ya nufi gurin motar ya buɗe wa Mujib ya shiga. Shi ma ya shiga yana ƙoƙarin yi wa motar key. Aisha ta ƙaraso gurin da sauri. Ganin haka ya sa Mujib ya dakatar da driver. Ko da ta ƙaraso, sauke glass ɗin motar yayi, cike da basarwa yake kallon ta. Kallon da yake nuna tambayar ya aka yi. Bata ɓata lokaci ba ita ma ta miƙo masa wallet ɗinsa ta ɗora da cewa, "Ammi ce ta ce na kawo maka, ka manta da ita." Karɓa yayi, fuskarsa na nuna mantawar da ya da ita. Juyawa ta yi za ta tafi ya ce, "Jimana," ya faɗa a taƙaice cikin halinsa na nuna tsare gida. Duk da ta ji zafin yadda ya kira ta, hakan bai hana ta juyowa ba, idanuwanta a ƙasa. Hakan ne ya ba wa Mujib damar sake kafe ta da mayan idanuwansa, sai da ya sauke ajiyar zuciya kafin ya rasa samo dalilin da ya sa ya tsayar da ita. "Za ki iya tafiya," ya faɗa yana murza fatar kansa da hannunsa ganin yadda ya kusan kwafsawa. Takaici ne ya kuma cika Aisha, bata kuma kallonsa ba ta shige ciki. Sai ta ɓace wa ganinsa kafin ya ɗauke idanuwansa a kanta, ya sauke ajiyar zuciya ya umarci driver ya yi wa motar keys fita. Bangaren Sam'an kuwa ba shi ne ya fito daga ɓangarensa ba sai ƙarfe 10 na safe, sakamakon baccin da bai samu ya yi a jiya ba da ya dawo daga wurin Aisha. Momi ya iske a falo ita kaɗai tana kallon wani Indian series. Shigowar Sam'an ya sa ta mayar da dubanta gare shi cikin kulawa ta ce, "A'a, sai yanzu ne kake fitowa ashe?" Murmushi ya yi tare da isa inda su Momi suke, ya zauna akan kafet yana shafa sumar kansa yana gaishe da Momi. Bayan ta amsa ne ta ɗora da cewa, "Ga breakfast ɗinka can, tunda na ga 8 ta yi baka fito ba, na san ba yanzu ka fito ba, yanzu nan ma na saka aka haɗa maka wani." Duban Momi ya yi ya ɗan sauke numfashi ya ce, "Ba na son cin komai Momi, sai na samu nutsuwar zuciya." Sosai Momi ta mayar da dubanta a kansa ta ce, "Me ya faru haka?" Ɗago da kansa yayi yana kallon Momi kamar ba zai iya faɗa mata ba kafin ya bata amsa a taƙaice. "Aisha," shine abin da ya iya furtawa kawai. Ya ci gaba da cewa, "Momi, ni fa shirye nake, kiwa Abba magana kawai a saka ranar nan please, kuma watanni kaɗan suka rage ta kammala karatunta." Murmushi Momi ta yi sosai tare da girgiza kai, a ranta kuwa tana mamakin irin san da Sam'an ke yi wa yarinyar nan. Shikenan, shi ma abban naka kafin ya tafi ya tuntuɓe ni da zancen cewa idan ya dawo ne za a ci gaba da maganar. Ya ce, "Momi, na gode sosai," ya faɗa yana so ƙeyarsa tare da miƙewa ya nufi dining table ɗin, zuciyarsa fal da farin ciki. Yanzu kam ya fara samun nutsuwa a zuciyarsa. Ko babu komai zai taka wa Mujib birki wanda zai shata masa layi akan Aisha matuƙar aka saka ranar aurensa da ita, saboda ya jima da harbo jirginsa ya zuba masa idanu ne kawai ya ga iya gudun ruwan aminin nasa. Cike da farin ciki Sam'an yake breakfast ɗinsa, wani irin farin ciki na ratsa shi, ji yake yi tamkar ya mallaki Aisha ya gama. Sai da ya kammala ya kuma ƙara jaddadawa Momi kada ta manta ta sanarwa da Abba. Dariya kawai Momi ke yi masa har ya wuce ɓangaren sa. Yanda yake da rashin ta ido a gabanta ko ɗar baya ji, wai shi dole aure yake so. Wanka Sam'an yayi ya shirya kansa cikin lallausan farin yadi wanda zaka iya hango farar singlet ɗin da ke jikinsa. Ya kafe kansa da hular ta shiga da kayan, yayi kyau sosai, sai kamshi yake zubawa, sai murmushi yake yi. Ba shi da buri da ya wuce tozali da fuskar abar sansa Aisha, dan jiya ma ya ƙi kiranta ne kawai dan yanda yake jin kishinta. Sai ya ji har ita haushinta yake ji da ta iya karɓar kyautar da Mujib ya yi mata. Nan da nan ya gama shirinsa, ya yi wa Momi sallama, ya ja motarsa ya bar gidan. Ita ko Nabila kawai ta koma gida a sukwane ta wuce ɓangarenta, kasancewar ba tarar da mominta a falo ba. Zuciyarta duka babu daɗi, ta yi cilli da jakar hannunta, ta sami gefen gado ta zauna tare da rafka uban tagumi. Lokaci ɗaya ta tsinci kanta da fasa wani irin kuka mara sauti mai tattare da tausayawa kanta da rayuwarta. Izuwa yanzu abubuwan da ya Sam'an ke nuna mata ya ci a ce ta yi zuciya da shi ta haƙura, don koda bai faɗa mata ya nuna yadda za ta gane ba santa yake yi ba. Abin takaicin ta gaza yaƙi da zuciyarta, ganin ta cire shi a ranta sai ma ƙaruwa da san nasa yake yi a cikin zuciyarta. Ya Allah, wannan wace irin jarabta ce? Ta faɗa a fili ba tare ta yi yunƙurin goge hawayen da suka ɓata mata fuska ba. Mai yiwuwa ita nata ƙaddarar kenan, soyayya ce za ta yi ajalinta. Me yasa duk tarin samarin da ke nufota da ƙoƙon barar soyayya ba ta ganin kowa sai ya Sam'an? Tun bata san kanta ba take jin sa a cikin zuciyarta, har ta yi hankali ta gane sansa take yi. Ita kan me ta rasa ne da Sam'an zai kita? Kuka ta fara fasawa tare da kwanciya da ciki, ta cusa fuskarta a cikin filo tare da buɗe sabon babin wani kukan. Sai ta yi mai isarta kafin ta wuce ban ɗaki ta wanke fuskarta ta dawo ta kwanta, kanta na yi mata azababban ciwo. A ranar gaza fitowa ta yi gaba ɗaya daga ɗakin don kwata-kwata zuciyarta babu daɗi. Mominta kuwa kawai ta ji shiru bata dawo ba har dare, kiran mahaifiyar Sam'an ta yi don ta ji lafiya. A nan Momi ta sanar mata tun da yamma Nabila ta dawo, hakan ya sa ta yi ɓangaren Nabilan don ta gani. Ko da ta iso ɗakin ta a kwance ta same ta, idanunta kaɗai ta kalla ta san ba ƙaramin kuka ta sha ba. Girgiza kai mahaifiyar ta ta yi cike da takaici don ta san makasudin da ya jefa Nabila cikin wannan halin. Zama ta yi a gefen gado ta soma magana cikin rarrashi. "Nabila," ta kira Sunanta. Da ƙyar Nabila ta iya amsawa kafin momin nata ta ci gaba da cewa, "Don Allah ki shafa wa kanki lafiya, ki cire Sam'an daga cikin ranki, tunda ke da kanki kin fuskanci ba kya gabansa. Cikin masu zuwa neman aurenki da soyayyarki, ki fitar da guda ɗaya ki yi aurenki ki samu nutsuwa, ni ma na samu nutsuwa, tunda dai Sam'an ba shi kaɗai ba ne namiji a kan faɗin duniyar nan, bare ki ce zaki mutu idan baki aure shi ba." Wani irin murmushi mai ciwo Nabila ta yi, ta tashi zaune tana goge kwalar ta zubo mata, ta soma cewa, "Momi, na yi amma na gaza, wallahi kullum ƙara jinsa nake yi a raina. Momi, ina gani tawa ƙaddarar son sa ne ajalina." Ai kuwa gara ki sa ma ranki ko babu shi zaki iya rayuwa, ki kaddara ma babu shi a duniyar ki, ki yaƙi zuciyarki sosai, ki bincike sansa daga cikinta. Ku yaran zamani abin da ke ƙwarar ku kenan, raunin zuciya da zurfafawa a soyayya. Ki nisanta da dukkan abin da zai haɗa ki da shi, sannan kuma sai kin dage da yin addu'a. Ta ce, "Momi, ina yi babu dare babu rana, amma ke ma sai kin taya ni da addu'a, kin ji?" Nabila ta faɗa cikin rawar murya. Ci gaba da rarrashin ta momi ta yi, ta ɗora da cewa, "Yanzu ki fito mu je ki ci abinci." Ba dan Nabila ta so ba ta biyo bayan mominta suka fito, sai dan kawai kar ta yi mata musu ne. Ko da suka isa dining table, momi ce ta yi serving ɗinta, still tana ci gaba da rarrashinta da bata baki. Dan Nabila ce kaɗai Allah ya bata a matsayin ya. Dole ne ta damu da dukkan abin da zai sa farin ciki ya ƙaurace mata. Aisha kuwa tana kwanciya kan gado, ta limshe idanuwanta tana bin waƙar Maher Zain. Haka kawai take jin sauƙin zuciyarta da ta cunkushe mata da tsananin tunanin Sam'an da begensa. Wayar ta ce ta fara ƙara, a hankali ta ware manyan idanuwanta ta haɗa wayar a ƙirjinta. Ganin sunan Sam'an ba ƙaramin sanyaya zuciyarta yayi ba, sai da wayar ta kusa tsinkewa kafin ta ɗauka. Shiru ta yi ta gaza farta komai. Saukar ajiyar zuciyar Sam'an take ji kafin ya soma faɗin, "Gimbiya, ina guest room ina jiran ki." Mamaki ne ya hana ta furta komai illa sauke numfashi da take yi har ya katse kiran nasa. Da gaske Sam'an ya zo? Ta tambayi kanta. Da sauri ta tashi ta ƙara gyara fuskarta, ta ɗan fesa turare. Mayafi kawai ta yafa a kanta, ta nufi ɓangaren Ammi ta sanar da ita kafin ta wuce falon da Sam'an yake. Tunda ta shigo tare da sallama cikin siririyar muryarta, Sam'an ya kafe ta da manyan idanuwansa. Murmushi kawai yake yi mata har ta ƙaraso ta zauna. Ɗago da kai ta yi za ta yi masa magana ta kasa, hawaye suka cika mata idanu, laɓanta suka fara rawa. Cikin tsananin tashin hankali Sam'an ya zo dab da ita har suna iya shakar numfashin juna. Muryarsa na rawa yake magana, "Queen, me ya faru? Baki farin ciki da gani na ba ko?" Ya faɗa tare da kafe ta da mayan idanuwansa. Ɗago da kanta ta yi ta zuba masa manyan idanuwanta. Cikin muryar da ke tafi da nutsuwarsa take faɗin, "Me yasa ka zaɓi ka hukunta ni ta wannan hanyar? Laifin da ban san na aikata ba kake ƙoƙarin hukunta ni da shi. Ko dan Allah ya jarabce ni da son ka kake ƙoƙarin wahalar da zuciyata?" Hannunsa ya ɗora akan labbansa ya girgiza mata kai ya ce, "Queen, ban yi wani abu ba face umarnin da zuciyata akan tsananin son da take yi miki. Wallahi Aisha, ina tsananin kishin ki. Zuciyata bugawa take yi tamkar za ta fito daga zuciyata in ji koda wani namiji ya ambaci koda sunan ki ne. Na gaza control ɗin kaina ne a lokacin da Afra ke faɗa min abbanta ne ya yi miki kyautar turare, amma ki yi haƙuri." Sam'an ya faɗa yana jin kamar ya rungumo Aisha ya ci gaba da rarrashinta. Baya so ya sanar da ita abin da Mujib ke nufi a kanta, duk da ya fahimci kamar bata fahimci komai ba. Da kalaman tausasawa ya yi amfani da su ganin ya wanzar mata da nutsuwa da farin ciki. A nan yake sanar mata yadda suka yi da mominsa. Ita dai kawai murmushi take yi, kunya duk ta cika ta. A can ƙasan zuciyarta kuwa wani irin farin ciki ne take ji mara misaltuwa. Sun jima suna hira tamkar ba za su rabu ba, sai da yayi sallar azahar sannan ya shiga ya gaida Ammi. Da ƙyar Aisha ta lallaɓa shi suka yi sallama. Shi ma akan zai dawo kafin tafiyarsa Senegal na wani match ɗin da za su buga a cikin satin. Sosai magana ta kan kama don ba a ɗauki lokaci ba magabatan Sam'an suka zo aka saka rana watanni 4 masu zuwa, wanda lokacin ya yi daidai da kammala karatun Aisha. Farin cikin Sam'an a ranar gaza ɓoyuwa ya yi ga dukkan wanda ya san shi, don hatta ma'aikatan gidan sun sha kyauta, musamman yadda suke ta faman fatan alkhairi akan al'amarin. Sam'an ya zame wa Aisha tamkar mayan ƙarfe, baya jin kunya kowa gaban wane ne ya nuna mata zahirin ƙaunar da yake yi mata. Ita ma Aisha ta saki jikinta, soyayya suke yi wa junansu tamkar za su cinye kansu. Kowane lokaci cikin waya suke. Yanzu kan baki ɗaya hankalin Sam'an na ga Najeriya, ya riƙe karɓar contract akan harkar ƙwallon da yake yi. Ya fi ganewa kasancewa tare da Aisharsa tana yi masa soyayyar da ke daɗa narkar da shi a cikin ƙaunarta. Kwata-kwata Mujib bai san an saka ranar Aisha ba sai da ya dawo weekend Abba ke sanar masa. Tsananin tashin hankali ne ya bayyana ga Mujib. Sai uban gumi yake haɗawa duk da sanyin esin da ke ratsa dukkan wata kusurwa da ke ratsa yawataccen falon. Labbansa ne suka soma rawa, so yake ya furta wa Abba ko da kalma ɗaya ce da zai fahimce shi ya soke saka ranar da aka yi wa Aisha da Sam'an, amma ya gaza. Baki ɗaya Ammi da Abba sun zuba masa idanu suna kallonsa cike da mamakin matsanancin.
Sauyin da suka gani a tattare da shi. Wani irin kallo suke wa Mujib wanda suka gaza fassara shi. Girgiza kai kawai yake yi, da ƙyar ya iya farta, "Abba, Sam'an bai dace da rayuwar Aisha ba, dan Allah kar ku bashi ita." Gyara zama Abba yayi dan kalaman Mujib sun fara bashi haushi. Baki ɗaya Abba ya rasa inda ma Mujib ɗin ya dosa. "Ikon Allah," Abba ya faɗa cike da mamaki yana kallon Ammi, wacce ita ma mamakin kalaman Mujib ɗin take yi. Sake maido da dubansa Abba yayi akan Mujib ya ci gaba da cewa, "To Mujib, ka faɗa mana wane ne ya dace da rayuwar Aisha? Ko so kake ka ce mana Sam'an yana da wani hali ne wanda bamu san shi da shi ba?" Abba ya numfasa ya ci gaba da cewa, "Ko ina ake ba da aure, Sam'an ya cancanci a bashi ko da yar wace ce a duniyar nan. Kai shaida ne akan kyawawan halayensa, sai dai idan akwai wani abu da mu bamu sani ba. Kar na kuma jin wannan maganar a bakinka." Wani yawo Mujib ya haɗiye mai tsananin ɗaci da zafi. Ta yaya su Abba za su gane shi ne ya dace ya samu Aisha ba Sam'an ba? Ya fi shi buƙatar Aisha a rayuwarsa, kamar yadda yake da yaƙinin ya fi shi son Aisha a yanzu haka nesa ba kusa ba. "Za ka iya tafiya, na sallame ka," cewar Abba yana nuna wa Mujib ɗin hanya dan ya soma ɓata masa rai yadda yake neman mayar da shi ƙaramin mutum. Dan yadda ya yi wa Aisha baiko da Sam'an, babu wanda ya isa ya sa a warware shi idan ba ɗayansu ne ya mutu ba, tunda dai suna ƙaunar junansu. Ƙarfin hali Mujib ya danne raɗaɗin da ke damun zuciyarsa, ya tashi tsananin jiri na ɗibarsa ba tare da ya kuma ce wasu Ammi komai ba ya bar falon. Gaba ɗaya jikinsa ya yi sanyi. Da idanu Abba da Ammi suka bi shi da kallo cikin tsananin mamaki. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.